Kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin Rana Mudun Aiki da ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da gidajen rediyon Vision FM a Abuja, Kaduna, Kano, Sokoto, Katsina, Birnin Kebbi da Birnin Gombe. Shirin Rana Mudun Aiki, kamar yadda aka sani, shiri ne da ke yin bayani dalla-dalla dangane da gagarumar nasara da gwamnatin Shugaba Muhammadu Buhari take samu a tsawon shekaru 5 da ɗori. Sannan kuma shirin Rana Mudun Aiki shiri ne da ke taɓo ƙalubale a lokuta-lokuta tare da ƙwararru a fuskoki daban-daban don wajen ganin an kyautata al'amura an kuma ci gaba da ɗora wannan nasara da ake ganinta a zahiri. Shirin da sanata mai kishin ƙasa kuma Turakin Keffi, wato Sanata Abdullahi Adamu daga jihar Nasarawa, yake ɗauke da nauyin kawo muku. To a yau shirin na Rana Mudun Aiki, zauren na Rana Mudun Aiki ya yi babban kamu inda ya gayyato muku wato gogaggen ɗan jarida sannan kuma manazarci a al'amura na yau da kullum da suka shafi ƙasa da ƙasa da kuma Najeriya kacokan baki ɗaya. Ba wani ba ne ko babban bakon namu sai Malam Umar Yusufu Ƙaraye, tsohon ɗan jarida kuma gogaggen ɗan jarida, wato manazarci a al'amuran ƙasa da ƙasa da kuma Najeriya ɗin kacokan a fuskokin siyasa, tattalin arziki da zamantakewa. Ni kuma da na shirya shirin zan gabatar, sunana Muhammad Isiyaka Usman. Malam Umar Yusuf Ƙaraye, barka da shigowa zauren Rana Mudun Aiki.
Barka ka dai, Malam Muhammad Usman, amma kuma irin wannan ganga da ka buga.
Haka.
To ba ta gaba sai daga ta yawa. Ka ce gogaggen ɗan jarida, wane ne wane ne mazana, ka ce dai na zo zan ba da yar gwargwadon gudunmawa ta iya ɗan abin da na sani na gani, tunda kaga abubuwan suna da yawa. To a ce yau ko manazarci ko gogagge ko ƙwararre, to wannan duk ganga ce da ake buga da nake ganin ta yawa.
To to ka san wato wannan ɗabi'a ce irin ta gwani ga al'ada.
Haka.
Dama wai duk wanda ya bugi ƙirji ya ce ni ne, aka ce wai ba shi ba ne.
Amma aka ce
To amma mu da yake ƙananan almajirai ne a harkar ta jarida.
Kamar an aka ce ya sunan ka ce Malam Muhammad.
Yawwa. To kaga mu da yake ƴan ƙananan almajirai ne a wannan sana'a, to mun san na gaba, mun san na ba, kuma aka ce menene, wai ku ne na bara, ku ne na bana, ku ne na bariyar barara.
haka haka,
To barka da shigowa.
To barka kare, barka kare.
Malam Umar Yusuf Ƙaraye, wato a wannan shauɗi ina ganin za mu tattauna ne akan al'amura guda biyu da suka zama suna da matuƙar muhimmanci a halin da ake ciki a Najeriya. Misali, a kashin farko zan so mu tattauna wato batun tsaro da wani lokaci ake samun rahotanni masu cin karo da juna da ya sa yawancin 'yan ƙasa ba su ganin kamar tasirin abin da ake yi daga gwamnatin Shugaba Muhammadu Buhari, wanda kuma a hakikanin gaskiya idan za mu haƙa mu tono za mu iya samun ruwa, za mu ga cewa ba haka al'amuran suke ba ga misali.
haka haka Haka.
Abubuwa da yawa sun tabbatar da haka. Sannan kuma a kashi na biyu cikin wannan shiri ina ganin za mu taɓo wato batun nan da ya taso ake ta cece kuce ko kuma ake maganganu a kansa, wato dangane da batun wato karɓa-karɓa, inda wasu suke gani demokuraɗiyya ce, wasu kuma suke ganin ba demokuraɗiyya ba ce, wasu kuma suke ganin hanya ce ta laluma da zaman lafiya a samu ɗorewar ƙasar da fahimtar juna, inda wasu kuma suke ganin gajiyawar hakan, domin hakikanin demokuraɗiyyar dai kamar yadda aka sani wato al'amari ne na jama'a, kuma jama'a suke da wato bakin faɗa aji, suke da wuƙa da nama a game da wannan batu.
Haka ne.
To mu fara da batun tsaro ɗin nan. A misali, a matsayinka na wato ɗan jarida da kuma kake bibiyar al'amuran tsaron nan kusan yau da kullum, kusan in ce tun kafin ma shigowar Shugaba Muhammadu Buhari, da inda batun tsaron nan ya fara taɓarɓarewa wato daga farkon shekarun 2000 zuwa yanzu, ya kake kallon al'amuran a zahirinsu, da kuma ya kake ganin al'amuran, ya kuma kake ganin irin wato ƙoƙari da gwamnatin Shugaba Muhammadu Buhari take yi dangane da batun tsaron nan a matsayinka na manazarci?
Eh to ka san tunda ka taɓo Farko farkon lokacin da rikicin ya fara, ana faɗa cewar to daga lokacin da ita wannan gwamnati ta ɗau mulki, ya lamarin tsaron yake a ƙasa baki ɗaya, musamman a yankin arewa maso gabas, ya yake a lokacin, ya yake a yanzu? Manazarta da kuma wanda suka san harkokin tsaro suna magana cewar lalle za a iya cewa an sami ci gaba, domin in ka duba ana faɗa cewa lokacin da wannan gwamnati ta hau, ƙananan hukumomi da ke Borno da su Adamawa da Yobe ɗin nan da ke hannun 'yan Boko Haram suna da yawa. Sun shigo sun kafa tutocinsu, sun kafa gwamnatoci inda suke mulki da sassa da dama na ƙasar nan. Wannan an sha faɗa. Aka zo ko ina shinge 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 na soja ne wanda jama'a suke matuƙar cin wahala wajen tafiye-tafiye. Saboda daga nan zuwa Kaduna misali sai ka awanni saboda datsewar sojoji. To aka zo babu waɗannan yankuna da ke ƙarƙashin 'yan Boko Haram, ya kasance babu su, an ƙwato su an dawo da su ƙarƙashin mulkin Najeriya. Wannan an sha faɗa. To amma abin da ya sa kawai ka ga na sake taɓo shi, saboda kai ma ka yi maganar cewar daga lokacin kawo yanzu wani irin ci gaba aka samu. Shi yasa ka ji na kawo wannan.
To ai ka san Wato wani lokaci in kana so wato ɗan adam ya fahimci abu haƙiƙaninsa, to dole sai ka ɗan yi baya ka koma daga tushe.
To, Waiwaye da ake cewa Yau haka.
a dan tafiya.
To shine na ce to ka san mutane za su ce ai wannan sun sha jin haka, sun sha jin ko da yaushe tutiyar gwamnatin nan shine cewa ta kwato waɗannan ƙananan hukumomi da sauransu. To ba tutiya ce ta mara hujja ba, tutiya ce mai hujja, saboda sanin kowa ne cewar yanzu an sami tsaro wanda ba za a ce an gamsu ba, amma dai an sami tsaron da ya fi da a yankunan arewa maso gabas. An sami sauƙi na tafiye-tafiye saboda an janye waɗannan abu na ɗin shingen sojoji. Abin da ya faru shine cewar an tarwatsa 'yan Boko Haram ɗin nan. Abin da ya sa ko da ke kamar yadda nace mu ba sanin harkokin tsaro muka yi ba, amma lokacin da aka samu nasarar fatattakarsu daga ƙananan hukumomin nan da suka kama, ai za ka ga cewar dan an san inda suke. Yaƙi aka yi da su aka kore su da irin wanda ake cewa conventional warfare.
To na gaba da gaba.
Yawwa, ga riga ka. Wannan a koda yaushe ya fi sauƙin ci, an fi sauƙin samun nasara a irin wannan yaƙi na gaba da gaba. Ka san inda abokin gaba yake, ka je ka farmashi. Tunda an kaga yaƙin da aka yi na Biafra, ai kaga shekara 3 aka yi aka gama shi.
Gaba da gaba ne.
Gaba da gaba ne, an san inda mutanen suke, ba zancen daji ba. Dan yanzu ba za ka gwada dazuzzukan da ke can yankunan gabas da magana da ake ta zamfi da sauransu ba. Amma kaga an yi wata shekara 3 an gama wannan yaƙi. To mutane da yawa suna ganin cewa wannan yaƙin da aka gama shi a shekara 3, inda irin na sunkuru ne, to da watakila ba za a gama a cikin wannan lokaci ba. Saboda shi yaƙin sunkuru wahala da take da shi, baka san inda abokin gaban ka nan zai bullo ma ba. In ka tana lokacin da Vietnam, yaƙin Vietnam, kaga America da ta je, amma saboda sun bullo da yaƙin sunkuru ne, ba yanda ba su yi ba, ba irin makaman da ba su zuba musu ba, amma daga ƙarshe dole suka janye.
Da Mozambique da su UNITA da sauransu.
Ka gane ko? To duka in aka ce yaƙi ne na wata ƙungiya da take da wata aƙida ta daban da kuma ba za su fito gaba da gaba ba, to za ka ga cewar wannan yaƙi ne da yake da wahala.
To yanzu da ka kawo wa'annan yaƙuƙuwa guda biyu, ban tare numfashin ka
Da na so in dan ba da wani ƙarin misali.
Haka.
Ka ga irin ƙarfin Isra'ila, ka ga irin ƙarfinta, amma akwai lokacin da suka gwabza da Hezbollah, suka yi wata 2, yan Hezbollah suka datse su a wuri guda lokacin Prime Minister Olmert nan. Suka in sun yi gaba sai su bullo musu ta baya. Shekara 2 yana ɗaya daga cikin abin da ya rage wa shi wannan Prime Minister kima, Har aka gano cewar ya aka sa kwamiti ma ya yi cin hanci, har ɗaure shi aka yi. To ba takamaimai ba wannan maganar cin hanci ba. Ina ga abin da ya fi ba su haushi, inda aka zo aka ce an yi wata 2 ana yaƙi da ƙungiya, kuma har an zo an ce to a sasanta, a tsagaita wuta. To shi ne yake na ɗan kakkawo waɗannan misalai ne don jama'a su dubi cewar yaƙin da ake yi da 'yan Boko Haram ɗin nan yaƙi ne wanda ba yake da wani salo na daban. Salo na daban ko ƙasashen da suka ci gaba da suke da ƙarfin soja, za ka ga in dai aka ce yaƙi ne na 'yan ƙungiya, sai ka ga abin yana ya mafi ƙarfinsu.
Haka.
Tun da ka tuna Rasha shekarar ta 10 a Afghanistan ta tattara kayanta, tana ji tana gani ta gudu.
Haka.
America ta zo da ta sa ta taimaka wa 'yan abin 'yan Taliban, ta taimaka musu suka yi suka abin nan suka yaƙi Eh, suka yaƙi Rasha lokacin ana yaƙin cacar baki ɗin nan, suka yaƙi Rasha da makamai da waye suka abin nan.
Burhanuddin Rabbani.
To su ma sai gashi su ma sun zo sun shiga lokacin Alƙaida su Har yau.
Har yau, har yau.
Amma su ana ji ana gani suka fice. Yanzu abin da ya ɗan rarrage musu irin abin da za su ba da shawarar tsaro ga da kuma irin maɓoyar 'yan Taliban ɗin da waye-waye su ba da shawara ga yaƙin ga 'yan sojojin Afghanistan.
To Malam Umar Yusuf Ƙara, yawanci idan ana waɗannan batu na tsaro kamar yadda ka ce, al'amura da suka shafi tsaro al'amura da suke da matuƙar surƙuƙiya, musamman akan wasu al'amuran sai an zo kan gaba. Menene san kan gaba? Sai abin da mutum yake da cikakkiyar masaniya akan sa, ko kuma kasancewarsa jami'in tsaro, kuma bayan kasancewarsa jami'in tsaro da yake ɗan cikin gida a cikin harkar batun tsaron. Domin harkar batun tsaro ta ƙunshi al'amura da suka shafi wato sirri matuƙa da rashin buɗe al'amura a zahiri. Wani lokaci sai bayan an gama ake sanin me ya faru, ko ga 'yan jaridu misali. Mutane da yawa, al'umma masu kallo da sauraro za su so su san shin menene bambanci tsakanin yaƙi na gaba da gaba da kuma yaƙi wato irin na 'yan ta'adda.
To in kaga shi da irin wannan yaƙin sunkurin da baka san takamaimai inda abokin gaba ka zai bullo ba, a tarwatsa suke. Shi yasa kaga yanzu ai da an san inda suke din, zaka ga cewa to a yi sauri a je a sa musu hari, a sa musu bom ko kuma a tunkare su. Na ga kamar ko jiya ne ko wannan gwamnan Gombe da lokacin da shugaban babban hafsan mayaƙan sama ya je wajen shi, ya yi magana cewar a ƙara tashi tsaye wajen kai wa 'yan ta'addan nan hari. Shi kuma babban hafsan ya ba shi tabbacin cewar sun samu ƙarin kayayyakin aiki masu yawan gaske, jirage da sauran kayayyakin aiki. To shi kuma gwamnan Borno ɗin Zulum, wanda shi ne shugaban ƙungiyar gwamnonin arewa maso gabas ɗin, shi ma ya yi magana lokacin da yake cewa sun gane wurare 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 da suke maɓoya 'yan Boko Haram. Ya yi magana suna nan Kukawa, suna Marte, suna Bama da su Monguno da sauransu. Saboda haka ya yi kira ga su mayaƙan saman nan da sojojin na cewa to gashi nan su je su tunkare su. Ka gane ko? To idan ana samun irin wannan bayanin na cewa gashi sun haɗu a je a kai musu hari, to shi ne za ka ga cewar ana samun galaba. In ba haka ba, in ba haɗuwa suka yi ba, a tarwatsa suke.
To yanzu Malam Umar Yusuf Ƙaraye, daga dukkanin bayanan da kake, idan na fahimce ka, wato akwai nasara matuƙa a yaƙin da ake da 'yan ta'adda a arewa maso gabas. To amma kuma ka san a daidai lokacin da gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta fara samun wato gagarumin nasara akan 'yan ta'addan nan, sai ga shi kuma ko ya al'amarin yake, sai ga arewa maso yammacin ƙasar nan ita ma kuma ta ɗauki nata haramin. Misali inda kake da barayi masu satar shanu da masu satar mutane da masu riƙe mutane da sunan kuɗin fansa da barayin kan titi masu fashi da makami da 'yan ɗaukar amarya da sauran irin waɗannan abubuwan a jihohin misali Zamfara da wani ɓangare na Niger da Kaduna da Da misali da Sokoto ma, da wani ɓangare na Sokoto, wanda ko kwanakin nan, a 'yan kwanakin da suka wuce, na ga shugaban ƙasa ya fito ya ce an ƙara samun wato makamai da kuma kayayyakin aiki da za a tunkari wa'annan 'yan ta'adda. Idan muka duba fitinar da take faruwa a wato arewa maso gabas, fitina ce wato kusan da za a ce ta aƙida, amma kuma wannan ta zalunci ce ƙarara, kuma an sha wato ƙoƙarin gwamnatin tarayya ta saki kuɗi, ta saki kayan aiki da sauransu, amma har ila yau dai sai ka ji koken da ke fitowa daga wato irin waɗannan wurare, musamman jihar Katsina a yanzu da jihar Zamfara a baya, za a ga cewa abin kamar a zahiri sai a ga kamar yaƙi ci yaƙi cinyewa. Shin ya al'amarin yake ne?
To ka san abin da ake matsalar ta ɓarayin shanu ta daɗe, amma kuma lokacin da ake sata shanu, yanda ake yi wa ƙauyuka da sauransu ya sha bamban. Galibi za ka ga an kore shanu ne an tafi da su. To amma sai ya zo abin ya canja salo, banda sata shanun sai a zo ƙauye gaba ɗaya a kashe mutane, a ƙona da sauransu.
Sosai.
To kamata ya tuntuni ya kasance gwamnati ta gane cewar waɗannan shin ɓarayin shanu ne kawai ko wasu 'yan ƙungiya ne ta 'yan ta'adda da ta zo ta shigo wannan yanki. To ai kaga kwanan nan ai gwamnatin Amerika ta faɗa, ta ce 'yan ƙungiyar Boko Haram, Al-Qaida sun shigo yankin Zamfara da Niger.
'yan ƙungiyar
Ka gane ko? Suka ce sun shigo suna nan, wato kenan kaga su suke da Kaduna, wato kenan kaga su suke wannan ta'addanci. Sojojin Najeriya su kansu sun faɗa, suka ce eh, wannan ba sabon abu ne gare su.
To amma kuma wannan rahoto, ban katsi ban numfashinka ba, wannan rahoto na ma'aikatar harkokin wajen Amurka da ta fitar take cewa 'yan Alka'ida sun zo da sauransu, sau da yawa a ƙasashen duniya Amerika ta sha irin wannan bisharar ta fito, amma kuma aka sai ka ji ƙasashen da suke da alhakin tsaro a cikin ƙasashensu ko kuma a al'ummarsu suna ƙaryata irin wannan, ko kuma ana samun rahoton da suke fitowa daga ɓangaren su da suke cin karo da juna.
Na'am. To daɗin abin yanzu shine ita rundunar sojan Najeriya bata musanta wannan ba. Abin da ta ce shine cewa tana sanar da haka tun kafin gwamnatin Amerika ta ba da wannan sanarwa. Saboda haka kamata kenan daga lokacin da aka ɗauka kawai ƙananan ɓarayin shanu ne, ka gane, da suke zuwa su saci shanu kawai, to a san cewar wata ƙungiya ce ta 'yan ta'adda. Saboda haka a kai kayan yaƙin da ya kamata a kai kamar yadda ake yaƙi a arewa maso gabas, to su ma 'yan arewa a waɗannan wurare, to a san ba wai matsala ce ta Fulani ba, ɓarayin shanu wani kaza kaza, matsala ce ta su ma 'yan ta'adda kamar yadda 'yan Boko Haram suke.
To amma kuma akwai manazarta da yawa bayan fitowar wannan rahoto da ya fita a jaridu da kafofin watsa labarai musamman a Najeriya da suke ganin cewa rahoton na Amurka ba gaskiya ba ce. Dalilin da yasa ba zama ba gaskiya ba, duk yawancin inda Amurkan take neman wato gindin zama kuma take ganin akwai muradinta a wurin, da take ganin akwai wato barazana ga muradinta, takan yi irin wannan yarfe don ta samu gindin zama, ta shigo ta zauna ta yi babakera, kuma a ƙarshe kusan ta da su ma sai ya zama abu ne mai wahala. Me zaka ya zaka alakanta wannan batu da
Ni zan ɗauki wannan kawai ra'ayi ne na irin da ake cewa gwanin zaune.
Haka.
Gwanin zaune shi ne cewa kai baka kamar ɗan kallon bal ka ce ya aka wannan bai ci To amma ba haka ba, ita Amerika kowa ya san tana ɗaya daga cikin ko tana kan gaba a ƙasashen da suke da fasahar sanin abubuwa da leƙen asiri na soja da na komai da komai.
Wato na zaune gwanin kokowa.
To idan suka zo suka faɗa suka ce kuma wannan kar ka manta su ma suna yaƙi da wannan ƙungiya. To suka zo suka ce ga su suna nan, su kuma kamar yadda na ce muhimmin abu a nan shine sojan Najeriya a karon farko ɗin sun yarda cewa eh, suna sanar da wannan abu.
Barazana.
Eh, in kuma ka lura ai za a ce kamar biri ya kama da mutum, saboda su kansu sun canja salon yaƙin su, yanda aka riƙe ake kai makamai da su bataliya da aka buɗe da sauransu. Yanzu ko abinan jiya ne na ga gwamnan Sokoto Da shi da na Zamfara ya je sun kai ziyara da su Ndume ɗinnan, shugaban kwamitin soja a majalisar dattawa, sun kai ziyara wannan rundunar sojan da ke nan wajen, sun nuna musu irin abubuwan makamansu da abubuwan fasaharsu da kuma irin ci gaban da aka samu. Gwamnan Tambuwal na Sokoto da shi Matawalle na Zamfara sun bayyana gamsuwarsu da irin aikin da sojojin nan suke. Da shi ne shi kanshi Matawalle, shi Aminu Tambuwal ɗin ya ce sun gamsu saboda kama a jihar Sokoto yanzu an kusan wata 2, wata 2 a jere ba a samu wani wata irin wannan mugun harin da ake kaiwa a tashi ƙauye guda a kashe ƙauye gaba ɗaya ɗin nan, ya ce an kusan wata 2 ba a yi ba.
wata tashin
Saboda haka wannan kamar alama ce ta irin hoɓɓasan da sojojin suke yi da jami'an tsaro ta kai ga irin wannan nasara da aka samu da kuma kayan aikin da suke da shi.
Kuma kamar a watannin bayan guda watanni 2 a baya na ga hafsan hafsoshin soja na ƙasa, General Buratai, shi ma ya ziyarci jihar Katsina bayan irin wannan miyagun har-haren da aka yi ta kaiwa, kuma ya ba wa wato 'ya'yan jihar da makwabtan jihar wato tabbacin cewa gwamnatin tarayya tana kan gaba ko kuma tana ta ƙoƙari ganin yadda za a yi ta daƙile wannan tsaro, wannan batu na wato ƙalubale na tsaro. Gashi muna da 'yan mintota ne guda 2 suka rage mana mu tafi hutun rabin lokaci. A taƙaice, ya kake ganin wato wacce ya kamata batun tsaron nan ya zama, tun da yanzu ana ganin akwai ƙoƙari, yunkuri ta kowace fuska, ya kai ake sa ran wato batun daƙile wa'annan wato fitintunu zai kasance daga gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari da kusan 'yan shekaru ne ya rage mata 2, 3 haka kafin ta tafi?
Abin da ya kamata shine a ƙara matsa ƙaimi himmar da ake yi yanzu. Ba a yaƙi sai da kayan yaƙi. Sojan nan da suke zuwa su ruwa rana a kansu, kamata a tabbatar da haƙoƙinsu, haƙoƙin iyalansu. Sannan duk wani tsarin aiki na cewar in kayi ko wata 6 ne ko wani lokaci a fagen daga, a dawo da kai ɗin ka haɗu da iyalanka, ka ɗan samu hutu, a sake kai wasu. Kaga to irin waɗannan abubuwan a sake tsarin wanda kaga shi kanshi shugaba Buhari ai ya ba da umarnin cewa a sake fasalin harkar tsaro ɗin nan gaba ɗaya, a sami haɗin kai tsakaninsu, wata ake cewa da turanci synergy. To in muddin ba a samu kayan aiki ba, an yi sa shi shugaba Buhari yana cewa ba abin da ake kai mai wata buƙata ta tsaro da bai Sannan kuma ana ta ba da kuɗi wajen so kayan makaman nan.
sa hannu ba haka.
Ya kaci dai kawai kamar abin da ya ce, makaman nan ba kamar hula bace da ko riga da za ka shiga kasuwa ta yi ba kyau ka saya.
Dole sai an jira.
Sai an ba da oda. In kayan nan suka taho, sai an horar da waɗanda za su yi aiki da su, sannan kafin a kai su. Ko wannan da ya taro da gononi, ƙungiyar gononin Najeriya gaba ɗaya, ya gaya musu cewar akwai kaya sun iso, wasu an clearing ɗinsu a port, wasu suna hanya, suna cikin jirgin ruwa. Ya ce amma suna isowa, to sai a yi horar da su kan sojojin yadda za su yi amfani da waɗannan abubuwa, sannan sai a tura su su tari wannan yaƙi.
To a takaicen takaicewa, mecece gudunmuwar al'umma mazauna wannan guri ga kuma irin wannan shiri da gwamnati take yi a taƙaice?
Gudunmuwa anan shine cewar jama'a kada su sa harkar siyasa a cikin wannan harkar tsaro. Don yanzu ka duba kamar irin social media da sauransu, ko 'yan adawa ko menene, sai ka ga cewar idan sojoji suka yi asara, kamar an fi jin daɗi ko an fi kambamawa. In ko aka ce yau soja sun samu nasara, sun kashe 'yan Boko Haram 80, sun kashe, kamar ba su komai ba kenan.
Wato a zama zai masu kishi.
A kishin ƙasa shine abu da farko. Ka san cewar waɗannan da suka sayar da ransu, suke sadaukar da ransu, kai suke daji dare da rana, za ka san 'ya'yan wasu ne, mazajen wasu ne, ubannin wasu ne. Saboda haka ka rinka ba su girman da ya kamata su yi, ka rinka ƙarfafa musu gwiwa, ba wai in suka yi abu kowa ya kau da kai, amma abu ya mugun abu ya same su ka ba a ɗau ganguna ba a sunan adawa.
Haka. To masu kallon mu da sauraron mu, da wannan bayani na Malam Umar Yusuf Ƙaraye, shirin Rana Mudun Aiki ya zo tafiya hutun rabin lokaci. Za mu tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu taɓa batun na mai matuƙar muhimmanci na karɓa-karɓa.
Na ɗaunin iko a ƙasa. Shirin Rana Mudun Aiki ne ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da gidajen rediyon Vision FM a Abuja da faɗin ƙasa. Shirin da sanata mai kishin ƙasa da al'umma, Sanata Abdullahi Adamu, yake ɗauke da nauyin kawo muku. Ni kuma da na shirye shirin nake gabatar da shi, sunana Muhammad Isiyaka Usman. A dakace mu, muna dawowa.
Mun ɗauki kambun sha ambato sha kallo, farin wata sha kallo, don inganta buƙatar masu kallo. Shi yasa takenmu ya zama sabon zubi, sabon tsari don mai kallo. Kama daga zangon nishaɗi, a inda muka tanadi taskar Kannywood, kiɗe-kiɗen ƙetare, kana da fayyace sirrin da ke cikin shirin fina-finan Kannywood, kana ga ɓangaren sabon jini, 'yan mata da samari, kama daga shirin dandalin mata, labarin zuciya, wasanni, kana da madugun shirin Barka da Safiya. Sabon zubinmu yana ɗauke da duniyar adabi, Sarki Goma, ɗana kowa ne, sirrin girke-girke, ga kuma shirin Kandami Babbar Gayya, canji leƙa gidan kowa, ga shirin Ina Muka Dosa da maɗin idan mikiya, kashin farko da kashi na biyu. Mu dai kullun cewa muke, mai kallo kalli abin kallo, ka sha kallo a farin wata sha kallo.
Marhaban muke da ke tashar farin wata mai yaya duhu gun kowa. Marhaban muke da
Masu kallo da sauraro, barkanmu da dawowa. Shirin Rana Mudun Aiki ne ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da gidajen rediyon Vision FM a Abuja da faɗin Arewa. Shirin da sanata mai kishin ƙasa da al'umma, Sanata Abdullahi Adamu Turakin Kefi, yake ɗauke da nauyin kawo muku. Ni kuma da na shirye shirin nake gabatar da shi, sunana Muhammad Isaka Usman. A yau babban baƙonmu a zauren shine Malam Umar Yusuf Ƙaraye, tsohon ma'aikacin BBC Hausa da ke London, sannan kuma mai fashin baki a al'amura da suka shafi siyasa da kuma yau da kullum. Malam Umar Yusuf Ƙaraye, barka mu da dawowa. Adalla. Akwai wato batu da yanzu kusan yake ɗaukar hankalin 'yan ƙasa, musamman a kafofin watsa labaru na gwamnati da na 'yan kasuwa da kuma wato shafuka na yaɗa zumunta. Wato kuma idan muka duba, ba wani batu ba ne, shine batun nan na wato raba ɗaunin iko, ko kuma in ce karɓa-karɓa. Ma'ana musamman a kujerar wato jagorancin ƙasar nan, kujerar shugaban ƙasa kenan, inda wasu suke ganin wato idan Arewa ta kama ta yi wasu 'yan shekaru ko da 8 ne, to mutanen kudu su ma sai su kama, a tare dai a ganganta, a taimaka, a tallafa, wato a tafi tare, a gudu tare, a tsira tare. To amma kuma sau da yawa za ka ga wasu ra'ayoyin suna fitowa kan cewa ba dimokuraɗiyya ba ce. Sannan kuma idan muka ɗauki abin da ake kira dimokuraɗiyya, tsari ne na jama'a kacokan, duk da irin bambance-bambancen su a fuska ta addini da ƙabila da harshe da duk wani abu da ka sani, ko da ku al'adu ne. Amma tsari irin dimokuraɗiyya ya kawo tare, kuma sannan kusan duk addinan da muke bi a ƙasar nan, addinin Musulunci da addinin Kirista da addinan gargajiya, sun yadda da zama na haɗaka, saboda haka Allah ya shirya rayuwar. Kwanakin baya Malamin Daura ya yi wata magana a wata tattaunawa da yi da BBC. Sannan kuma daga baya gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru El Rufa'i, shi ma ya fito ya yi magana da ta ci karo da ta shi Malam Mamman Daura, inda Malam Mamman yake cewa batun karɓa karɓan nan bai zama dole ba. Dalilinsa ku shine a cancanta ita ce gaba, kuma abin haka yake idan aka duba a zahiri. Sannan shi kuma Malam Nasiru El Rufa'i yake kai kawo dalilansa cewa wato ta dinga zuwa tana zagayowa ɗin da sauransu. Shi kuma a ganinsa wato hikimar falsafa yin haka shine ƙasa ta zauna lafiya, wato a samu fahimtar juna, a kuma kasa a faifai a ga wato nasara ta wasu ɓangarora daga wato ainihin kudancin ƙasar nan da arewacin ƙasar nan. A matsayinka na ɗan jarida kuma manazarci, ya kake kallon waɗannan al'amura wato a ilmance, ya kuma kake kallon su a siyasance?
Eto, ka san abin kamar yadda ka ce ya daɗa tasowa ne bayan ita wannan hira da shi Malam Mamman Daura ya yi, inda ya yi maganar cancanta maimakon karɓa-karɓa. In dai dimokuraɗiyya ake nufi, ake so kuma a yi, to ba a magana wani karɓa-karɓa, sai dai maganar cancanta. To amma dimokuraɗiyya kuma da take ta fara, an haife ta, ta fara zama, ta fara rarrafe, Kafin ta kai ga fara tafiya. To duk abubuwan da yake zai sa bata samu wata nakasu a wannan tsarin ci gaban har ta zama munzalin cikakken mutum ba, to bai kamata a ce kada a yi aiki da shi ba.
Wato demokuraɗiyyar tamu dai bata zama cikakkiyar budurwa balle a ɗaura mata aure.
Yawwa, saboda haka su da suka ce ai kaga ba a tsarin mulkin ƙasar na kyau. Amma su 'yan siyasa, jam'iyyun siyasa su suka fito da wannan don kuwa don a samu dimokuraɗiyyar nan, tunda Najeriya ka san da an fara abu na ɗanta. To ni a gani na inda ba a fito da irin wannan tsarin ba, to da watakila tsawon da aka samu ana dimokuraɗiyyar nan ba da ba kai haka ba. To tunda tsari ne na jam'iyyu su isu, kuma ba wai doka ce a cikin tsarin mulki ba, ni ina ga cewar a ci gaba da karɓa-karɓa ɗin har akwai lokacin aida in demokaradiyyar ta kankama, in kan jama'a suka saba da demokaradiyyar, ba karɓa-karɓa ba, ko wannan da ake zuwa a ba mutum ɗan kullun omo da naira 200 a sai ƙuri'a shi. In abin ya ci gaba za ga cewar ai wannan ma daina ta za a yi.
To ai abin da ban tare numfashinka, abin da ya sa yawancin mutane suke tabbatu, yawanci na ga marubuta da yawa suna ta rubuce-rubuce da masharhanta sukan fito su yi ta bayanai.
Da
Wato kusan idan ka duba tsawon shekaru 20 da za a ce na ɗorewar tsarin mulkin dimokuraɗiyya a Najeriya, wato an gwada karɓa-karɓan nan. To amma kuma wani lokaci sai a ga wato maimakon ƙasar ta taho kamar yadda aka taho a jamhuriya ta biyu, tunda ita ce wacce ta fitowa fili, domin ko jamhuriya ta farko za ga ai kusan mulki ne na lardi, na larduna, wato ƙasar ba ta gama haɗewa ba. Amma inda aka nuna cikakkiyar dimokuraɗiyya ta taka rawa, aka ga wato irin taka rawar 'yan siyasa ta hakika, ita ce a jamhuriya ta biyu. To sai ake ganin kamar karɓa karɓan nan aka ci gaba da maimakon ta haɗe kan ƙasar, kusan sai a ga kamar ƙara raba kan ƙasar za ta yi. Misali idan aka ɗauki batun cancanta, tunda za a iya zuwa a ce misali yankin kudu maso kudu lokacinsu ne yanzu za a yi jam'iyyun siyasa su maida kujerar can. To a can kuma a samu su muƙaddar cewa akwai jam'iyyu guda biyu da suke takara, misali APC ko kuma PDP misali, sai duk suka ɗauko mutane guda biyu. Kuma sai ya zama duk mutane guda biyu na mai yiwuwa ba su da gogewa a mulki, kasancewar dai kawai ana son a fidda kujerar daga wurin ne, wato aka je aka ɗauko su. To wannan ana ganin shi ma yana iya kawo kongoba konkon baya. Misali idan muka ɗauki mulkin shugaba Jonathan, shugaba Jonathan ba ya zo da zummar karɓa karɓa ba ne, ya zo ne a matsayin mataimakin shugaban ƙasa, amma rashin wato cikakkiyar ƙwarewa da yake da ita a fuskar mulki, duk da cewa mutum ne mai zuciya mai kyau a zahiri kuma an yi masa shaida da wannan, to kaga ba a samu sakamakon da ake buƙata a wato tsawon shekaru 6 na jagorancinsa ba. Ya kake kallon al'amarin?
Eh to ai kamar yadda na ce ne, inda aka yi sa'a, inda abin yake cewar ba a tsarin mulkin Najeriya aka ce sai an yi wannan dole ba. Yanzu tafiyar nan da ake yi, APC, PDP su ne manyan jam'iyyu. Yanzu idan a zaɓe na gaba APC ta ce ita a tsarin mulkin ta, tsarin abin da take so shine tun da shugaba Buhari dan arewa ne ya shekara 8, wanda za su tsayar zai koma kudu, to kaga wannan APC kenan.
Tsarin ta ne.
Tsarin ta ne. PDP za ta iya cewa ita kuma ba ruwanta, za ta sa dan arewa ne, duk da cewar wanda ya fita dan arewa ne. Wata jam'iyyar za ta iya zuwa ta ce ita ga daga particular, ba ma wai kudu arewa ba, za ta ce daga yankin da za shi da demokradiyyar kowa ya fito. Amma in dai aka ce doka ce, yanzu da doka ce, to sai a ce to wannan za ta ƙasar kambama tsarin mulki ai a demokradiyya, saboda haka a yi ƙoƙarin a ga yadda za a yi ko dai a bata gyara wannan dokar ko a soke ta. Amma abin da yake ba dole ba, hukumar zaɓe inda doka ce, kaga hukumar zaɓe za ta ce a'a, tunda APC ta ce mulki zai koma kudu, dole PDP bata isa ta abu nan ba, ta sa ɗan takarar ta arewa ba, tunda wanda ya gama ɗan arewa ne. Amma kowace jam'iyya tana da manufofinta da kuma dabarunta na samun ƙuri'un jama'a.
Wato dai wasan baje koli ne, wanda ya nasarar ƙuri'u ya ɗare.
Shikenan. Ka gane ko in demokaradiyya ta ci gaba, ta yi ƙarfi, Ai kaga zaka ga ba a tutiyar ma ko arewa ko gabas ko wane, kawai lokacin da cancanta za ta yi cancanta kenan. Misali yanzu kaga a ci ba a Ingila inda aka haife ka baya tasiri a harkar zaɓe. Za ka ga ɗan majalisa da ke wakiltar gari, sai da aka ce ya je ya tsaya zaɓe a lokacin zai san garin ba.
Wato jam'iyya ce za ta tura shi.
Jam'iyya ce a girmanka, a matsayinka na jam'iyya.
Da kuma irin gudunmuwa.
Da gudunmawa za ka zo a ce ka cancanta ka tsaya kansila ne, ka cancanta ka tsaya chairman na local government, kana nan kana ta ci gaba a matsayin jam'iyya, sai a zo a ce to an samu gurbi da za a cike a majalisa, saboda haka kai ka girma, saboda haka sai matsayinka a jam'iyya ya kai ka je ka tsaya mata takara a matsayin wannan ka bar, saboda kaga su parliamentary system suke. Kamar kaga mu ma jamhuriya ta farko, ai kaga za ka ga mutum gashi dan Bahaushe sai ga yana wakiltar mazaɓa a Tiv, ka gane?
Sosai.
Ko ka ga misali a Kano waɗansu kamar su Rimi da ya wakilci yankinmu da su Gwarzo Ƙaraye ɗin nan, shi kaga can wajen su mai Saboda haka jam'iyya ke tsayarwa da mutum, jam'iyya ake zaɓa, ka gane?
Wajen Sumaila yake haka. To ai a nan ana ganin kamar yawancin jam'iyyun wato kusan ba su da tasirin da wato ake sa ran ya kamata su samu. Yawanci jam'iyyu ne da ake ganin kamar wato suna da iyayen gida, kusan siyasa ce ta ubangida take sa wato son zuciyar wani mutum ne guda ɗaya da wani lokaci take tafiyar da al'amuran jam'iyyu a ƙasashe masu tasowa, ba ma kawai a Najeriya ba.
Eh to yaƙin da za a sa a gaba ai shi ne ga cewar an kawar da irin waɗannan siyasa ubangida ɗin, ka gane?
Haka.
Talaka ya samu yancin da zai zo in ka yi mai aiki ya zaɓe ka, in baka mai aiki ba ya canja ka.
Wanda kusan nake ganin Maganarka da kake ta batun siyasar ubangidan yana daga cikin abin da ya sa shugaba Muhammadu Buhari tun da ya shigo wannan shauɗi na shugabancinsa daga 2015 zuwa yanzu ya yi ta matuƙar taka tsantsan da cire hannunsa a kan rikici na 'yan siyasa.
Shi ne magana. Haka ne.
Amma an suka matsa shi suka kai shi bango, yana iya fitowa wani lokaci ya wani abu kamar soja-soja. Misali kamar lokacin da rikicin jam'iyyarsa ta APC wato ya surkuke, kaga da ya fito kawai abin da aka yi sai muka ji an rusa kwamitin amintattu, an dakatar da komai, an ɗauko gwamnan jihar Yobe Mai Mala, aka ba shi ya ci gaba da riƙo na jam'iyyar har zuwa lokacin da za a yi zaɓe. Bayan ƙura ta kwanta kuma a zo da shugaban jam'iyya, al'amura su ci gaba da tafiya kamar yadda aka saba.
Haka.
A ya kake gani a wannan batu, wato na batun siyasar ubangida, me alaƙarsa da kuma batun karɓa-karɓa da ya sa yawancin mutane da yawa zaka suna da ɗarɗar a game da haka ɗin?
Eh to ai ka san karɓa karɓa kamar yadda aka ce, tunda ba tsari ne na ƙasa ba, na jam'iyya ne.
Haka. Haka.
In jam'iyya tana da ƙarfin mutanen da suke su ne za su zama iyayen giji, to inda dimokuraɗiyya ake sai a samu waɗanda su kuma za su zo suna ta yanke musu ƙafa, suna ta faɗakar da jama'a. Ba wai a ƙyale yanzu a ce yanzu kamar APC da PDP su ne suke da gaggan 'yan siyasar nan. To kamata ya yi a samu sauran jam'iyyu da Za su rinka fito da illar zama ubangida da yaron gida a siyasance.
Kamar irin su PRP haka.
Amma kuma kar ka manta ita siyasa kawai da ana abusing zai ce da ko a ce abubuwan ubangida ɗin da yaron gida ana yin shi ne a wuce makaɗi da rawa.
Wato rashin yin daidai shi ya kawo ake magana batun wannan.
Yawwa. To amma siyasa ta duniya gaba ɗaya ko ina akwai ƙarami akwai babba.
Akwai shugaba akwai
Akwai shugaba akwai babba. Ko America ko Ingila baka haɗa a ce yanzu kamar ka ɗauki Clinton ƙaramin mutum.
Haka.
Baka ɗaukar kamar Obama a siyasance a America ka ce ya zama ƙaramin mutum. To in ka tuna yanzu kamar Biden na Democrat da ya ɗauki Kamala Harris.
matan nan Kamala.
Kasan sun buga a primaries.
Haka.
To wasu suna cewa Obama shi ya mata magana, ya ce ta daga kafa Ta abu da ɗin Biden.
Wato ta yi ladabi.
Ta yi ladabi, ta yi abu da ɗin Biden. Don ka san ta yi wa Obama aiki.
Haka.
Ka gane ko? To saboda haka ya sa baki ta sauka daga firamare ɗin nan, ta ce ta
Tunda kamar na gaba da ita ne.
To kaga za a ce kenan ita kamar 'yar gidan Obama ce.
Wato in na fahimce ka dai, Malam Umar Yusuf Ƙaraye. Wato abin nema dai a cikin abin da ya fi kamata a ce shine kada babba ya zama babban kwabo.
To kamar a nan haka take.
Haka.
Ka zo ka ɗora gwamna, sai a ce kullum sai ya zo ya ce ya za a yi tafiyar da kaza. Sai ka tura mai mutane waɗanda zai ba kwangila, sai ka tura mai mutane waɗanda zai ba ayyukan yi, sai ka nemi gwamnan da yake shi ma yadda kai mulkin nan haka shi ma ya zo ya rantse, aka zaɓe shi ya rantse. To saboda haka daga lokacin da aka zaɓe shi ya rantse ɗin nan, zancenka ya fita tsakanin shi ne da Allah da kuma waɗanda suka zaɓe.
To sai dai in wasu da wasu 'yan ƙorafe-ƙorafe ka je ka ba da shawara.
Ka ba da shawara. Kuma kamar yadda Malam Mamman Daura ma ya faɗa, ba ma wai shawara sai an kira ka sai an neme ka, in dai kana so ka zama babban ƙwarai. Ba amma wai ka zo kana ganin wane kai ka ɗora shi ko kai abu da yaron ka ne, ya kasance kullum akwai gwamnan da muka sani da zai tafi da kwamishina na kuɗi, da accountant general na jihar, da sakataren gwamnati, da shugaban media, da head of service, ka gane? Wato muhimman mukamai na kwamishinoni da na abuna sun kai bakwai waɗanda kowa ya san yaran shi ne. Ka gane ko? To irin wannan siyasa yanzu tana in suka ci zaɓe ɗin ta zama mataimakin shugaban ƙasa, Obama ba zai nemi wani abu a wajenta ba. Amma kai bayan da na faɗa ɗin nan, ka ɗora mutum sannan sai ka zo ka shakare shi kamar wannan gwamnan da ya ɗauka mataimakin shi ya ci zaɓe ɗin, amma ya zo da zai tafi muhimman mukamai sun fi bakwai wanda na yaran shi ne.
Ya ƙaƙaba
Ya ƙaƙaba mai, ya shakare shi tun lokacin kafin a yi bakin American nan I cannot breathe.
na I can
To shi haka ya ta fama, ba fa zan iya numfashi ba saboda kwamishinan kuɗi, accountant general, wannan duk wani To ya zo ya makure shi.
wato hanjin gwamnatin da ya gaba ɗaya.
To kaga irin wannan ne ba shi da kyau ɗin, ko kuma a ita harkar karɓa karɓa ɗin wani ɓangare yanzu kamar a ce ɓangaren kudu maso gabas, musamman a ce 'yan ƙabilar Igbo, da su bisa duka alamu da yawansu ba su yarda da demokaradiyya ba. Don yanzu karɓa karɓa ka zo ka ce wai arewa ta yi, sun ɗauka cewa Bahaushe ya yi, Bayarabe ya yi, ko Bayarabe ya yi, Bahaushe ya yi, dole dole karɓa ta gaba ita ce sai Inyamuri ɗan Ibo ya yi. To ai kaga wannan ba irin karɓa karɓar da za ta yi wani taimako ba ne. Shi ba za ta yiwu a ce ka zo neman ƙuri'a amma kuma da abin da ake cewa barazana ba, wato threat, ka zo ka ce in baka zaɓe ni ba kaza, ka gane, in baka zaɓe ni ba kaza, ka ce wai in mulki ba a baku mulki ba, ko dai ku balle ko a sake fasalin tsarin ƙasar nan, ka gane ko? To ku kuma ba ku yi nemi sauran jama'a, sauran al'ummar Najeriya nan ba ku nemi su yadda da ku ba.
To ai yawanci kamar abin da ya fi fitowa a zahiri shine yawanci yawancin al'ummomi a Najeriya idan ka duba, idan har suka yi kwaɗaici mulkin da sauransu, kusan a ciza a hura suke. Wani lokaci za ga da irin wannan barazana, yanzu kamar batun sake fasalin ƙasa, daga an fara wani batu da suke ganin kamar zai taɓa maslaha su a kowane ɓangarora na ƙasar nan, sai ka ji arewa tana ƙorafi, kudu maso yamma tana ƙorafinta cewa a sake fasali, su kuma misali kudu maso gabas tana cewa za ta balle. Duk da irin waɗannan abubuwan kusan kowane sassa na ƙasar da nashi, shi sa wasu suke ganin kamar wato daɗe an kasa kawai amma abin kuɗin goro kamar yadda ake ganin shine demokradiyya din.
Eh, to kamar kasancewa korafi daban, barazana daban. An kai korafi, za ka iya korafi kai guda guni ka ce kaza kaza, amma yanzu ka zo ka ce kamar wannan program da muke, in ka zo ka ce kamar chairman na wannan gidan talabijin ɗin ko rediyo, in ka zo kai mai barazana ka ce in bai ƙara ba minti 5 ba.
Za ka daina zuwa. To kaga wannan daban yake. Amma In kai korafin cewar muna cikin shirin an ɗauke wuta, to ai kaga wannan abu ne da zai gyara.
Ƙwarai da gaske. Wannan haka yake.
Ka gane? To kaga wannan daban yake.
Haka.
To ka zo ka ce wai sai amma abu dole a tsarin da ake na demokradiyya, babu dole a demokradiyya. In karɓa karɓa ce, ai da aka ce cewa akai kudu arewa, arewa kudu, ba a ce in ta koma kudu ɓangaren Yarbawa ba ne ko na Inyamurai.
Kudu kawai aka ce.
Ko kuma in aka zo aka ce arewa, ba ce arewa maso gabas, arewa maso yamma, arewa ta tsakiya ba. Kowane yanki a kudu ɗin nan akwai yanki guda uku, a arewa akwai yanki guda uku. Saboda haka ya dogara ga irin ƙoƙarin da waɗannan a jam'iyyance suka yi na cewar shin ɓangaren su za a ba ko ba ɓangaren su ba.
Wato abin da na kishi ne da ƙoƙari.
Shi kenan kuwa. In za ka yarda da demokradiyya, ka yarda da ita, ka yarda da ita cewar ƙuri'a da jama'a su ne ƙarfinka, ba uban gida ba ko yaron gida ko wani abu nan. Ka yarda kawai cewar aikin da za ka yi wa jama'a shi ne zai sa su yarda da kai, shi ne zai sa su zaɓe ka.
Malam Umar Yusuf Ƙaraye, mun gode da wannan wato gudunmuwa da ka bayar.
Ni ke da godiya.
Ta Allah ya saka da alheri. Masu kallon mu da sauraron mu, da wannan jawabi wato na ilmantarwa da faɗakarwa da kuma ganarwa daga Malam Umar Yusuf Ƙaraye, babban bakon namu a zauren Rana Mudun Aiki a yau. Shirin Rana Mudun Aiki ya zo ƙarshe. Shirin Rana Mudun Aiki ne da ya zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da gidajen rediyon Vision FM a Abuja da faɗin Arewa. Shirin da sanata mai kishin ƙasa da al'umma, Sanata Abdullahi Adamu Turakin Keffi, yake ɗauke da nauyin kawo muku. A madadin bakon namu wato Malam Umar Yusuf Ƙaraye da kuma injiniyoyi da ma'aikata da suka taimaka wajen ganin shirin ya kammala, ni da na shirye shirin na gabatar, Muhammad Isiyaka Usman, nake muku sallama sai Laraba ta gaba idan Allah ya kai mu. Wassalam.